To fa, wani sabon rikici ya sake ɓallewa tsakanin Adam Ashaka da kuma Fasto Mamman Mamman. Wato rikicin ne ya ɓalle a yau da safe, inda aka ga Adam Ashaka ya wallafa wani bidiyo nasa inda ya kafe hoton a Fasto Mamman Mamman yake masa raddi, inda yake cewa daga yau shi ya ma mayar da shi a suna Abu Jahil. To kafin dai na saka muku bidiyon, kar ku manta ku yi min sharing, sannan ku yi min liking, sannan ku yi subscribing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga bidiyon nan zan saka muku shi.
Qur'ani sura ta 10 aya ta 94 ya ce wa in kuntum fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alu ahlal ladzina yaqra'una alkitaba min qablika.
Daga yau na sa wannan suna Abu Jahil. Da yanzu wannan shi ba Mamman Mamman ba ne, na cire shi daga Mamman Mamman, na dawo da shi Abu Jahil. Daga yau sunan shi Abu Jahil. Wato duk mutane suka yi ridda, suka bar musulunci, suka kawai kiristanci, kaf babu jahili jahili wanda bai san komai ba. Wannan katon kan ba komai a ciki, wallahi dusa jahili, ban taɓa ganin irin wannan ba. In wani wasu ya ulul imam kaka ba sun fi shi, su Ango Aminu, su Evangelist Usman Damu, duk sun fi, dukkan su babu jahili wallahi tallahi irin wannan. Ku ji wai in kuntum, ni da je in kuntum ma na je in kuntum fi rabbi, wai wa in kuntum wannan, wai wannan aya da to yanzu kai da baka iya karanta ayan Alqur'ani ba, ta za ka iya fassara Alqur'ani? Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzala ilayka fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika. To kai yanzu ka kasa karanta ayan daidai, to ta kuma za ka iya fassara ayan? Abu Jahil, kai abun ya maka, kai Qur'anin baka san shi ba, jahilcin ka ne ma yasa ka bar musulunci ka koma Christianity. Ka tsaya ka nitsu kai karatun Bible, ka san Bible din ma, amma ka ki. Ka je ka fara neman kuɗi da sunan za ka gina wuraren wayan da suka musulunta za su zauna. Kullum ka duba bidiyon shi, a cikin bidiyo 10 da wannan zai post, ya ga bidiyo takwas ko tara da account ma yana neman taimako. To mun da musu abun ne kai ka addinin kenan. Ka tsaya ka karanta littafi ka shi yasa billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai taɓa yadda ya muƙabala ba, ba zai, saboda shi ya san shi cikakken jahili ne, babu komai a kansa. Idan ka isa ka zo ayi muƙabala, Bible bai ce ayi muƙabala ba ne. In kai jahili ne baka san Bible, go and read the book of Isaiah chapter 1 verse 18. Ishaya sura ta 1 aya 18 ta ce ku Kiristoci ku tattauna da wannan addinin ku ba da Qur'ani ya gaya mana wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ku zo mu tattauna ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa la. In ka isa kai dan halak ne, ka zo a tattauna, ka kare abubuwan da kake faɗa. Matsoracin banza, matsayi dai kawai ka je ka zauna a cikin ɗakin matarka ka ɗan yi bidiyo ka yi kurarin ka zo a muna muƙabula da Pastor Benjamin. Ka kira waya za ka tambaya, nace ai kai ka fi ƙarfin kai tambaya, ka zo a tattauna da kai. Ka ce za ka tattauna saboda kaga duniya suna kallon ka dan makaryaciya. Tun daga ranar in na kira ka waya baka ɗaukan wayarka. Yanzu kwanan da na yi challenge ɗin kai, ka isa ka zo a tattauna. Akwai wani dan uwa ya turo mini voice, ba zan saka voice din a social media ba saboda wa'insu maganganu da kai akan fiyayyen halitta. In na saka voice ɗin nan, musulmai da ba za su ji daɗi ba, shi yasa ba zan saka shi ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum, ba zan saka shi ba. Amma kai ka san magana kamar a voice din kake ga musulmi, yayi recording, gashi na ya turo min cewa muna so ku tattauna da Ashaka, za mu providing securities, ka zabi duk inda kake so a yi tattaunawa. Ya kace kalin a cutar da kai ayi waye waye haka faɗa. Nace to ya ga ba ka zo a tattauna online. Ai mun tattauna da Pastor Benjamin online ko mun tattauna shi face to face. Pastor Umar Yusuf tunda nake a duniya ban taba ganin shi face to face ba, amma mun tattauna da shi online. Kai me yasa ba za ka zo a tattauna online ba? Kana ɗakin matarka, duk maganganun da kaje kai ƙarya akan Qur'ani a studio na Pastor Abel Damana. Shi ma Abel Damanan nan na kira shi a waya sau 100 ba a ɗaukan wayana. I beg him to give me the same privilege that he give to you. Na I will transform my to wherever his studio is. Mu zo duk ƙaryan da kai a musulunci mu warware su da ilimi. In ka isa kai dan halak ne, ka zo a tattauna, ka zo ka kare Bible din da kake tattauna da shi. Saboda haka abin da ya zabo ga wannan ba zai tattauna ba, cikakken jahili ne shi kanshi, ya san shi jahili ne, ba abin da ya sani. Yanzu nake ganin wani program ne shi na quoting John chapter 13 verse 13, wai yana nuna Yesu Allah ne, saboda Yesu ya ce if you call me teacher or you call me Lord, ya ce you are right. Kalma ta Lord ya fassara shi da Allah saboda shi cikakken jahili ne. Eh, so saboda haka ba surutu za ka yi ka zo ka shi za. Alhamdulillah Kiristoci sun fara gane ka. Na ji wata ne tana cewa wai shi wannan bai da wazin da zai akan Bible ne, kullum ya akan musulunci, banda zagi musulunci bai da yi. Ka kawo min karatun shi inda ya taba karanto ayoyin Bible ya fasa, ba abin da ya sani a Bible, mugun jahili ne. Na rantse da Allah da ya halicce ni, in ka isa kai ka karɓi muƙabula na da kai, ni nace na alƙawari duk inda kake, ko a Jos din kake, duk Najeriya, bari ga ba ni Adamu Ashaka kaf duk Najeriya babu state din da ban shiga gida ba, duk rashin zaman state, na rantse da Allah da ya halicce ni, ni zan shiga.
Saboda haka ba Jos kake ba, ka zaɓi anguwan da ka ga dama a Jos a zuwa tattauna wajen. Na rantsi da Allah zan zo. Duniya ta ji ta yi shida, billahi allazi la ilaha illa huwa Muhammadu Muhammad, ni zan zo mu tattauna da kai. Zan zo mu tattauna da kai. Amma saboda ka san kai jahili ne, ba abin da ka sani, one in one. Me yasa baka daga wayana? Why are you not picking my call? Why? Daga yaji Adamu Ashaka ya kashe. Saboda yana tunanin zan bar tambaya in yi recording a sa a social media, ai disgracing din shi, kasuwancin shi ya kulle. Kai jahili ne, baka san musulunci ba, baka san Christianity ba. Wallahi is an insult to the Christian a ce wai wannan shine wai pastor, wannan wai a ce shine pastor. Lalle wannan Christianity ta fara lalacewa. Irin wannan jahilin, kai ba turanci kake ji ba, ba.